Sojojin ƙasan Iran sun yi destroying ɗin cargo ship guda uku, sannan kuma sun kama cargo ship guda uku saboda sun ƙi bin maritime rules, wato dokan da suka sa na cewa kowane jirgi sai an ba shi umarni ya wuce, sannan kuma sai ya biya kuɗin harajin da ake biya 2 million US dollars, kuma da kuɗin yuan na ƙasan China. Inda wannan jirgi na farko ya canja navigating system nashi, wato kar a yi tracking ɗin shi through radar, ya canja navigating system nashi ya kama hanyar wucewa. Ƙasan Iran suka yi amfani da sophisticated monitoring system wurin monitoring ɗin wannan jirgin, suka bi shi suka kama shi. Jirgi na biyu ma, Euphoria, shi ma suka bi shi suka je suka kama shi, suka yi arresting, suka yi apprehending ɗin wannan jirgin. Jirgi na uku, SC Francisco, shi ma aka bi shi aka kama shi saboda sun bi bin umarnin ƙasan Iran, wato Navy da kuma Guard Corps na ƙasan Iran su ne suka kama wannan jirgin wanda suka bi umarnin dokan maritime rules wanda ƙasan Iran suka sa. Amma tambayan da za mu yi wa kanmu shi ne, ba Donald Trump ya ce ya yi dismantle, ya rusa sojojin ruwan ƙasan Iran, ba su da kayayyakin aiki, ba su da jiragen yaƙi, ba su da komai, kuma ya ce the Navy and the Air Force ya riga completely dismantle, ya riga da ya rusa su, ba su amfani? To me yasa kuma yanzu suna aiki sau da ƙafa, har ma suna iya bin jirgi su yi tracking ɗin shi through sophisticated monitoring system, su je su kama jirgi? To bari in gaya muku wani abu shine, Iran, na sha gaya muku cewa Iran ne ta yi nasara. Idan Iran ba ta yi nasara ba, to Iran ba ta isa ta yi controlling Strait of Hormuz ba. Da Strait of Hormuz yana hannun ƙasar America yanzu. Amma saboda Iran ta yi nasara a wannan yaƙi, shi yasa ka ga Iran tana abin da ta ga dama. Iran ta riga ta faɗin cewa through dole za ta sa haraji, wato za ta sa tariff duk wani jirgin zai wuce, kuma dole ƙasar America ta recognizing ɗin legal system wanda zai ba su daman karɓan kuɗi a wannan Strait of Hormuz, wanda kowane jirgi dole ne ya biya 2 million US dollars kuma a kuɗin China. Wanda sun ce ƙasashe da yawa irin ƙasan America, ƙasan Canada, ƙasan Egypt suna karɓan kuɗi a duk jirgin da ya wuce ta tekunsu, suna biyan kuɗi mai yawa. To me yasa su shekara da shekaru ba wani jirgin da yake biya? Suka ce wannan karon kan za su yi amfani da damansu saboda kowane jirgi idan ya wuce to sai ya biya wannan kuɗin. To wayannan jiragen da aka yi destroying guda uku, saura sun ƙi bin umarni ne. Uku sun jima tun lokacin da ake wannan yaƙin suna Strait of Hormuz. To amma abin da suka yi shine guda ukun nan sun juya, wato sun canja navigating system nasu wanda ake tracking ɗin jirgi a ruwa, wanda saboda kar radar na ƙasan Iran ya yi tracking ɗinsu. To kuma Iran sai suka yi amfani da sophisticated monitoring system wurin bibiyansu, suka gano cewa wayannan mutanen sun canja navigating system nasu inda za a yi tracking ɗinsu, suka bi su kuma suka yi apprehending wannan jirgin. Yanzu haka yana under their custody. Sannan kuma supreme leader na ƙasar Iran, Mujtaba Khamenei, ya ba da umarnin cewa za a cire tattaunawa akan uranium enrich, wato ba za a ƙara negotiating akan cewa ƙasar Iran wai za su mallaki uranium enrich na 440 kilograms or not. Ya ce wannan baya cikin tattauna kuma ba za su tattauna ba, wannan hakkinsu ne kuma is a fundamental right na ƙasar Iran su mallaki uranium enriched to 440 kilograms kamar yadda sauran ƙasashe suke mallakan shi. Allah sa mu dace, Allah taimake mu.